Ba ni da wuta, ba ni da aljanna. Ko ba haka ba? Ba ni ke sawa aljanna ba, ba ni ke sawa a wuta ba. Ba abin da zan ce akan shi face in tu'azzibahum fa innahum wa in taghfir lahum fa innaka me antal azizul hakim. Idan Allah zai masa azaba na insan hana, idan zai masa rahama fa ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala me mumsika la wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'd. Abinda nake so ku gane kenan. Saka ababar rahama ko yin azaba ba ni da hannu a ciki. Wannan yana wajen Allah, ko na yi addu'a ko ban yi ba, Allah abin da ya ga dama shi zai mishi. So amma dai ina jaddada ra'ayina kan cewa abin da yake kai na aƙida har gobe ina kallon shi a matsayin bata ne, kuma har gobe ina ganin shi a matsayin barazana ne wa shari'a ko sunnan manzo Allah wanda ya dora mutane a ƙasar nan. So amma batun magana in ce yana wuta ko in ce yana aljanna ko in ce kafiri ne, wannan ba nawa ba ne, ko ba haka ba? Na farko kenan. Abu na biyu, masu ramakan gayya. Masu ramakan gayya kan cewa Allah ya ji kan Dr. Idris Bauchi, Allah ya masa rahama. Kaga Dr. Idris Bauchi mutum ne wanda ya faɗi da ƙalubale da yawa. A sadda ya mutu ba maganganun da bamu ji ba, haka ne? Ba zagi, ba cin mutunci, ba zagin da ba yi ba. So wasu sun sha alwashi sai sun rama in nasu ya mutu. To waɗanda suka yi, ba wai wanda suka yi ba ne suka bani mamaki. A'a, waɗanda suka ga cewa ba su kyauta ba, misali dan sun yi ramuwa a yanzu da suke magana cewa ba su kyauta ba, su suka bani mamaki. Ba ina cewa kuma sun kyauta ba ne. Kun gane magana? Ba ina cewa sun kyauta ba ne, amma waɗanda suka ce ba su kyauta ba, to su suka bani mamaki. Saboda a lokacin da Malam Idris ya rasu, haka aka samu wani kai tsaye suka ce dan wuta ne. Kai akwai wanda ya ce inda zai gane aljanna Malam Idris zai je, to shi ya haƙura da aljanna. Haka ya faɗa. To ina wa'innan malaman da masu jan kunne a wancan lokacin da wa'innan yara suka yi wannan rashin mutunci? Kaga kenan ya kamata mu saita kanmu a wannan ƙasa. Idan mun saba, ba shi zai ba da dama mu fito mu ringa cin mutuncin junanmu. Me wa'azi mana, ayoyi da hadisan sun ƙare, dalilai da hujjoji sun ƙare, zai san fahimtar da mutane addini ne. Da har sai mun jira wani ya mutu mu ringa bin junanmu da sharri. Da za mu yi amfani da maganar da annabi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan mi aw liyasmut. Wallahi da mun huta. Man sakata salima, duk mutumin da ya shiru ya kuɓuta. To amma da sai su yi adalci a wancan sadda wa'incan suka yi, da sai su kwaba musu, dan kar wa'innan su ma su tasu su ce za su wa. Kamar yadda baka ce wa'incan ba su yi daidai ba, su ma wa'innan ba su yi wa ba, ba su yi daidai ba. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi. Malam Abubakar Gumi, babban abin da ya sa ya yi nasara wajen kayar da biɗa a wannan ƙasar menene? Karantarwa ne. Da haka da zan baka yanzu assignment, ka je ka nemo min ƙasar Malam Abubakar Gumi ƙwaya ɗaya. Abin da yasa nake ba da wannan misalin, dan yan ahlus sunna su gane hayaniya da biye wa'innan mutanen wajen mayar da zafafan maganganu ba shi ke raya sunna ba, ba shi ke daga sunna ba. Abin da ke daga ta karantarwa, kyawun ɗabi'unmu, jin kan junanmu. Da zan baka assignment ka nemo mun kasa ƙwaya ɗaya da Malam Abubakar Gumi ya ambaci shi da ya Bauchi ya zaga, kai ko raddi ya ce wannan raddin na yi ta ne zuwa gawa Sheikh Dahiru Bauchi, sunan shi kawai ka faɗa inda ya ambaci sunansa. Ni dai tsawon shekarun da na yi ina sauraron karatun Malam Abubakar Gumi, har yanzu ban haɗu da wannan kasa ɗin ba. An yi lokacin da kullum ina Kaduna sai na kalla Hasken Musulunci, tafsirin Malam Abubakar, kullum sai na kalla. Har yanzu ana sawa, wanda cancan ya ɗauki dauginsa, ana sa Hasken Musulunci a DITB na jihar Kaduna. Da haka ina zaune da yamma ake sawa, da haka in yamma yayi in ban da wani abin zan zo in zauna ina kallon Malam Abubakar Gumi, kuma ina bin karatukan sa a media. Na rantse maka da Allah ban taba jin sunan Malam Dahiru Bauchi a bakin Malam Abubakar Gumi ba.
So amma kaset nawa zaka lissafa da Malam Dahiru Bauchi da ya ambaci Malam Abubakar Gumi ya ce mai jahili. Jahili ya ce malamin jahilai. Goma ma haddacin Kur'ani ba ne, jahili ne. Amma tsakaninka da Allah, tsakanin Malam Abubakar Gumi da shi Malam Shehi, waye karantarwarsa tafi albarka? Ina ce yana daga cikin albarkan karantarwar Malam Abubakar Gumi aka same mu din. Ko ba cikin albarkan ba ne? Duk wani matashi a Najeriya da yake da'awar sunna yana cin albarkacin mai karantarwa Malam Abubakar Gumi. To me yasa ba za mu bi wannan ɗabi'ar ba ta hanyar karatu? Ko idan mun zo mu warware karatu, mu ba wa mutane ilimi, kar mu biye ma wawanci da jahilcin mu wawaye. Allah ya faɗa kansa ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi hauna, sai Allah ya ce me? Wa iza khatabahumul jahiluna me? Qalu salam. Idan jahilai sun musu wauta sai su ce me? Imamu Ahmad yana zaune, wasu mutane suka zo suka mai wauta, suka mai jahilci, sai shiru bai ce komai ba. Sai ɗalibansa suka ce akramaka Allah, kana babban malami, wa'innan mutanen su zo su ci mutuncinka su wuce shi sha lafiya. Sai ce a'a, ina kuka bar ayar da Allah ya ce wa ibadur rahmani alladhina me yamshuna alal ardi hauna? Ya ba za mu yi aiki da ayar ba? Sai mu yi aiki da ita. Wannan matsala kenan ko? To dan Allah ina jan da hankalin ɗaliban Ahlus sunna, mu abin koyi ne, ba abin wa ba abin da za a koya. Idan wani ana faɗa sai ka zo ka samu ɗaya zagi, sai ɗayan ya ƙi ramawa, tsakanin su biyun waye abin koyi? Wanda bai rama ba ko? To idan duka su biyun suka zazzagi junansu, cikin su biyun waye abin koyi? Ba ko ɗaya. Yanzu wayancan sun zazzagi Malam Idris, ba ma shi kaɗai ba a ƙasan nan, abin da suke cewa ba ma akan Malam, duk wani ɗan izala ko Ahlus sunna ɗan zina ake ce mishi. Da haka dai abin da suke kallon mana dai ƴaƴan zina ne mu. Ko ba ku ji Malam Jafar ya faɗa ba? Da Allah, da haka da ka saba wa ra'ayinsu ɗan zina ne kai. To amma karantar wannan da ake yi, ba ina ce albarkacin karantar ne ruwan ba ne yasa a Najeriya yanzu ba malaman da ake saurari irin malaman sunna? Ko ba albarkan ba ne? Kenan da a ce hayaniya aka tsaya ana yi ba karantarwan ake yi ba. Inda a ce irin in dai har za mu biye wa irin wannan hayaniyar da zage-zage, ko kuɗi aka ba ma wani aka ce shiga addinin musulunci, ba zai shiga ba. Saboda in ya shiga wannan hayaniyar zai gani. Me ake so mu bayar a duniya? Kyawun karantarwar musulunci. Da aka ko wasu sun mana mai manzo Allah da aka mishi a Ɗaifa, mai aka masa? Jifansa aka yi, aka zage shi, aka ci mutuncinsa, aka fasa mai kai. Mala'ika Jibril ya sauko ya ce zan musu ruwan duwatsu, ka bani izini. Sai manzo Allah ce a ina sa ran a cikin tsatsansu a samu wanda za su karɓi shari'a ta. Idan na tsine musu gaba ɗaya aka halaka su, wa'inda za su karɓi shari'a fa a cikin tsatsansu an haramta musu ko? To kai baka sa ran a gidan shehi a samu ƙatan Ahlus sunna da zai dawo sunna? Kana tsammanin jikokin shehi idan sun jana makakansu irin wannan zai sa su karɓi sunna? To ni zan yi ta'aziyya, mutum da ya zama ta'aziyya, babin ta'aziyya kenan, shine Dr. Bashir Dahiru Bauchi. Shi kaɗai zama ta'aziyya. Shi ma wannan ala babil jawas, cewa ya halatta kai ta'aziyya saboda maslaha ko? Shi kaɗai nake ta'aziyya, dan shi kaɗai ne a lokacin da muka tsaya muna faɗa da masu faɗa da sunnar annabi da hadisansa a gidan shehi ya ɗaga yatsa ya ce bai yarda a soki sunnar manzo Allah ba. Tare da ya kai jihar Kaduna, kowa ya gani. To ko dan irin su Dr. Bashir za mu sassauta lafaza akan Shehu Dahiru Bauchi. Ko dan nan gaba mai fatan daga gidan shehi a samu wanda za su wakilci sunna, za mu sassauta shi akan wa Sheikh Dahiru Bauchi. Ba dan kuma muna yarda da abin da yake kai ba, ko mun imani da shi, ko mun yarda cewa abin da yake kai 100% gaskiya ne ba, sai dan ganin cewa salar da awanmu da jan hankula zai sa wasu Dan mu yanzu idan muka biye, kaga shi masu zage-zage a cikin su, ai ba fatan su ba ne a shiryu, fatan su ne su ɓata abin. Mu kuma fatan mu shine awa. To dole mu ne za mu lallaba, mu ne za mu sassauta, mu ne za mu lallaba, za mu sassauta harshen mu, ba dan halinsu ba sai dan wa'inda aka ribata da tunani cewa san annabi ake kai su, su dawo su zo su fahimci abin da muke so. Dan duk wanda ka zaga ai ba zai saurare ka ba. Ko idan kai zagi kana sa ran a karɓa abin da kake da'awa? Idan kai cin mutunci, da Malam Abubakar Gumi duk ya rama zagin da Sheikh Dahiru Bauchi ya masa, da da'awar shi bata kai yanzu ba. Haka Malam Abubakar Gumi yayi nasara ne ta hanyar ya shagalta dawa. Amma ka zo ka ga media yanzu, mutane nawa ne suke zama su yi karatu irin wanda muke yanzu a cikin matasan? Kowa yana jiran trending ya zo ya sa baki a ji muryarsa. Amma ya kana karantar da mutane lailin wani hara dan a fahimci sunna, a fahimci gaskiya? To ya kamata mu fahimci darajar da Allah ya mana, ya mana ne dalilin wa? Dalilin kyawun wa'azi da kuma tsayawa wajen karantarwa, ba bai wa hayaniyar wawaye ba. Da haka Bahaushe yana cewa duk kowane tsuntsu kukan wa. To mu kukan gidan Malam Abubakar Gumi shine wane ne? Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga Najeriya, ga al'umma baki ɗaya. Da haka ba wanda muke da lokaci, ai ayoyin da hadisai ba su kare ba, bare mu ce muna da lokacin da za mu zage ka. Ai ayoyi da hadisai ba su kare ba, hujjojin ba su kare ba. Kuma duk yadda kake ganin mutane kaman ba a fahimta, ana fahimta fa. Kowa mutane suna da hankali, suna tantancewa. In ilimi kake koyawa suna tantancewa, in hayaniya kake suna tantancewa. Sannan duk wata hayaniya yana da lokaci. Amma wallahi karatu shine ake yin shi dauman. Kuma kar ka manta akwai random wata rana kana mutuwa wannan karatukan za a ɗauko ana bugawa. Amma na rantse maka da Allah, duk wani hayaniya da kai ba shi za a ɗauko a matsayin abin da za a saurara a amfana ba, sai karatun da ka karantar wanda ya zama abin amfana ne ga al'umma. Yanzu kaga shi yana mutuwa, me aka ɗauko ana yada? Zage-zagen da ya Malam Abubakar Gumi, waye waye waye, duk shi aka ɗauko. To ina fata Ahlus sunna mu yayyafa wa zuciyarmu ruwa. Muna da abubuwan da suka fi wannan muhimmanci mu shagaltu. Ana so ne a ɗauke hankulanmu daga ahammul ashiya, muhimman abubuwan da ya kamata mai da hankali a ƙasar nan. Mun saki madafin iko, fasikai sun riƙe, muna ta hayaniya addini. Policy ɗaya zai rusa mu gaba ɗaya. In fasiki ya samu mulki, zai iya ba da policy ɗaya da zai rusa wannan duk wa'azin da muke yi. To muna nan muna ta hayaniya, ana can ana shirya mana makirci. Kiristoci na shirinsu, ina ce shirin da suke ne up and down America, Nigeria, su kai su dawo don a rusawa. Kuma shirin da suke yi yanzu a arewacin Najeriya shine duk jihan da suke da yawa su yi ƙoƙarin su karbewa mulkin wannan jiha. Muna nan muna ta hayaniya, ba mu da aiki sai dai mu zauna kawai a ba mu kujeran hajji ko umra. Daga nan mu zo mu zauna muna zagin junanmu. Wa'innan masu hayaniya da zaka ji ana martani a media, wallahi wani al'amarin in ya taso na ƙasar nan baka ji muryarsu. A lokacin da ya kamata ka ji muryarsu din ba za ka ji ba, sai akan wa'innan hayaniyar. Malam, akwai magana da Malam Jafar ya Allah ya ji kansa, ya ce ko baka kira sunan dan bid'a ka mai raddi ba, karatu ko kai ka fasara aya, raddi kake mishi cikin karatun. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Saboda da baki da kunni na na ji Malam Jafar yana faɗa, yana cewa yayi karatu sai aka kira shi aka ce wani da yayi karatu jiya ka mai raddi, ya ce to ni ban ma san yayi karatun ba. Aka ya faɗa ce ban ma san yayi ba, kawai ni karatu na yi, kuma sai karatun ya dace da ƙaryar da yake, kuma karatun ta warwarewa ƙaryar. Da haka ko baka kira sunan shi ba raddi take yi. Ba ma buƙata sai kaga wannan hayaniyar duk ba inda za ta kai mu. Ina rantse maka da Allah, akwai mutanen da ba su kai matsayin ma gaba ɗaya ba ta lokaci ana musu martani ba. Ana sha gaya ma wasu matasa, sai ce wane yayi kaza, ku ƙyale shi da Allah ya ci gaba mana. Idan ya rasa masu tanka shi zai yi gobe. In zo ya tadda, in yayi hayaniya ya zo ya tadda mun ci gaba da karatu, ko ba zai yi ba. Shi yasa ka je ka duba waɗannan yaran da suke martani zuwa ga malaman sunna, duk malamin da suka san sun mai martani ɗaya bai tanka su ba, suna karawa?
To me yasa ba za mu mai da hankali mu rabu da su ba? Ka je ka duba, akwai malaman da tun da suka yi musu raddi su ɗaya ba su ƙara yi ba. Akwai sanar kira ma Allah ya tarayo, na ce suna ma raddi, don girman Allah kaka tanka, kana tanka za su ci gaba. Ya ci gaba da karatu. To yana cikin malaman da ba su cika mai raddi ba saboda bai tanka su, karatun kawai yake.